Jumana. Me sunanki?
Hanni.
Amma kin san matsayina a cikin gidan nan?
Eh, na sani.
Fine. Za ki iya tafiya. Minti ɗaya. Me za ki dafa min haka mai ɗan daɗi na ci?
To ai ban san me kike so ba.
Tafi kawai.
Ki ɓoye ƙaunar da kike masa a cikin ranki.
Za ka ji bayani.
Zafin Rana.
Ina so zan shiga wasan Hausa ne.
To ke kuwa waye zai saki a wasan Hausa?
Akwai Aminu Saira, ke san ɗan uwan babar ba ne?
Hai Madubala wuta kyau, kaga yarinya kyakkyawa mai kyalle mai walwali mai sheki. Ko matar gidan nan bata kai ki kyawu ba. Madubala, kin san me ya ɓoye kyawun ki? Rashin wanka.
Zafin Rana.
Ya kamata ka kiyaye.
Allah kiyaye gaba.
Kullum kana cikin bacci.
Allah kiyaye gaba.
Kowa dana da abin da ya dame shi.
Wai me kike jira ne?
Dan Allah ka taimaka.
Yayi ƙoƙari.
Dakata Malam Sabo.
Mare na kaɗan farawo.
Kace mun Sabo barawo ne.
Barawo ne mana.
A'a, ba barawo ba ne.
To me kake zargi kai kenan?
A gaba za mu gane ko menene.
Waye ke? Me kake nema?
Husband and wife acting all is well, but the truth is there is no love lost between them.
Me yasa kika shigo ki jiya?
Saboda bana son mu haɗu da kai.
Me yasa kuke da maganganun bokaye?
Aikinsa kamar yankan wuƙa ne.
Kullum in na ga Ramla a gidan nan, wallahi gaba na faɗuwa yake.
Ban raba ki da ƴan uwanki ba, biki saki raba da dawa ba.
A soyayyen ma ni na ci na rage miki. Ke mata ce, a kowane lokaci zai iya canza ki. Ni kuwa ƴar uwarshi ce, na zama mai dole ya zauna da ni.
Yanzu me ke so yi?
Ta tattara kawai ta bar gidan nan ta.
Zafin Rana.
A da na soyayya Umar kamar raina zai fita, amma yanzu ni ba zan iya auren shi ba.
Saboda me?
Wannan sirrin zuciya ta ne.
Umar ne yake farautar rayuwata.
Kar ki saurin zargin haka a ranki.
Ba zan fahimta.
Ya zama cikakken butu.
Wannan wace irin masifa ce?
Haka aka shirya.
Misunderstanding leads to controversy. Controversy leads to conspiracy. And now conspiracy is leading them to misfortune.
A gaskiya na tsorata.
Ai da ma an ci yaro idan bai ji ba ya ji
Intishar Multimedia presents Zafin Rana.
Daga yau Umar ba zai ƙara rayuwa a duniya ba.
Kafin na mutu ke zaki fara barin duniya. Jahira.
Mutuwa fa kake nufi?
Shine abin da aka lulluɓe ai.
Momi, ni fa ban gane ba.
To na riga na aika.
Zafin Rana. She's aimed at killing him. He's aimed at killing her. Why are they after each other's life? Who succeeds over who? Who conspires with who?
Kai ba ɓarawo ba ne?
Ni barawo ne, amma ke kuma sai na ga kin fi ni rashin imani.
Wannan ba gaskiya ba ne.
To me dalilin da yasa ke so ki kashe mijinki?
Mijina so yake kashe ni. Shi yasa nake so kafin ya kashe ni, ni kuma in kashe shi.
Nawa zaki iya bani in kashe miki shi?
Zafin Rana. Executive Producer Safwan Al-Amin. Producer Rabiu the King. Assistant Director Kamsu Simati.
Ni ce wacce mijina ya gudu.
Gaskiya ban gane ki.
Ya bar ni da ciki.
Gaskiya ban gane ki.
Zafin Rana. Story, screenplay and directed by Nura Mustafa Wahid. Zafin Rana. Coming soon.
Ya kamata dai ka hanzarta, kaga lokaci na ƙurewa, kar ka yi latti.
Isan ƙirjin nan ya dame ni da ciwo. Tun jiya da mana ne iske sa wani aiki domin su bar ni huta. Kuma sun amince.
Me yasa baka faɗa min ba tuntuni? Sai da abin ya fara damun ka sosai. Idan baka faɗa min damuwarka ba, wa za ka faɗa? Ko kana da wacce tafi ne? Ko kana da wanda zai iya kulawa da rayuwarka ne sama da ni?
Isan, ina gudun jefa ki cikin damuwa. Matsala ta ne. Amma abin da nake so da ke shi ne, dan Allah ki haƙuri, ki yafe. Ina so ki nuna min cewa kin yafe min da Allah ko da murmushi ki yi. To ki yafe min baki.
Na yi.
Ki yafe min baki. Thank you, my dear.
Me ya faru?
Wajen ki gani kan zan.
A'a, ka bari, wannan ai aikin mata ne.
Dan Allah ki bari. Ki haƙuri.
Na ƙyale.
Ba sai kuma ni yanzu ina mai su kuma da kika wahala na ƙara soyayya.
To ai na bar maka ai.
Zai ga wannan ne.
Yayi.
Alhaji. Alhaji Mai Dala.
Barka zuwa. Alhaji ba wasa?
A'a.
Ya na ganka haka?
Ai ni dama na san daidai wannan lokacin kana gona.
A ƙwarai ƙwarai ƙwarai.
Alhaji Mai Dala, na zo ne in daɗa miƙa godiyata da irin harkokin da muke. Gaskiya ina jin daɗi. Riba kan riba. Musamman wannan business da muka yi na ƙarshe. Na samu sama da miliyan 100. Sai dai in ce na gode, Allah ya bar zumunci.
A wannan ai kaɗan kenan ka samu. Ni in dai za ka yi business da ni, to abin da nake so gaskiya.
Gaskiya ne.
Yes, trustworthy. Ina son gaskiya. In dai za ka yi gaskiya kamar inda muke harkokin nan, to za ka samu miliyan 500 ma wata rana.
Alhaji Mai Dala, insha Allah zan kasance mai gaskiya da riƙon amana a tattare da kai.
To ba damuwa.
Na gode.
Ba damuwa.
Na gode, na gode.
Huta lafiya.
Yawa.
Yawa.
Madalla.
Shikenan.
Yawa.
Allah ya jima.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ihsan.
Sannu da zuwa.
Ya ta gani ki haka? Har na yi sallama ya shigo biki sani.
Ba tunani nake ba.
Ihsan, idan na yi miki laifi, ki gaya domin zan nemi gafara. Domin ni ke a wajena mata ce, ba wai baiwa ba.
A iya sani na da kai ba ka taɓa min laifi ba. Kuma ko da ka min sai dai a cikin rashin sani. Na yafe maka har da laifukan da baka yi min ba ma duka.
Ya Mustapha, ya na ganka haka, me ke damunka?
Ba zan iya ci gaba da aikin soja ba saboda ciwon zuciya na.
Ya Mustapha, komai muƙaddari ne daga Allah. Kar ka kasa cin jarabawan da Allah ya ɗora maka. In Allah ya yarda lokaci biyu komai zai warware.
Al-Mustapha, ina son ka zama mai haƙuri, gaskiya da juriya, riƙon amana.
To Umma.
Ka riƙe matanka Ihsan da kyau, domin idan na barka, za ta ci gaba da taimakonka a rayuwa, domin tana son ka kuma tana da tsoron Allah.
Umma.
Bruno. Yes. Okay. It's a deal. Hello? Inspector Bashir. Yanzu da muka gama deal ɗin. Ya kama hanyar shi zuwa Kaduna. Saboda haka, 30% ɗinka yana nan a cikin jakarka. Yanzu zan maka text ɗin number motan. Fentin motan kuma maroon color ne, PJ 46. Yawa, thank you, Inspector. Thank you very much.
Ina sauraron ka. Na gode, Alhaji.
Mu tafi direba.
Abin da ke ciki. You are under arrest. Matsala ba ne a wajena. Daga naira 1 zuwa miliyan 1 kana buƙata zan baka. Wadai da gaske.
Saboda a dalilin kuɗin ne ya sa na
Za ka karɓa ba? Kana nufin aiki za ka yi kawai da kake so. Amma dai ya kamata ka fahimce ni.
Arrest him.
Kai za
Officer, come arrest him.
Ka tsaya.
Sa shi a mota.
Shiga muje. Shiga. Officer.
Sa shi a mota.
Shiga. Shiga.
Yaro kenan, man kaza bai san wuta ba sai ya taka.
To ni babban abin da ya fi bani mamaki ya ɗaure mun kai ga game da shi wannan yaron. Wai ya kalli tsabar idona, ya kalli tsabar idona ya ce wai ni zai ba wa kuɗi, kuɗin ma wai naira miliyan 1. To yi me su?
Ah, Inspector. Abin bai cika ba ko sun fara amfani da shi ne?
Na? Ah, no, eh to, ina kyauta zaton haka because da muka je a rashin ɗinsu mun same su suna cikin, I think sun yi amfani da shi. Kwace.
Na gode fa. Thank you. Please take it. Shi har yanzu duniya akwai mutanen kirki.
To amma ya zame mana wajibi mu yi amfani da PRC na area da wannan al'amari ya faru domin gaggauta gano shi wannan mutum da yake bin Inspector Bashir. Amma abin tambaya nan, da wani dalili yake bin shi, me yasa?
Inspector Bashir, ya kamata a ce kana da bindiga a wannan moment ɗin. Come, you're very relaxed. Shi wanda yake binka, ya aka yi mana gane cewa baka da bindiga? That's a laxity point. You ought to have been smarter.
Sir, ni to me sai na ganin kamar shi wannan mutum is not an ordinary civilian. Ni a tunanina ma sai ina ganin kamar postman ne ya disguising kanshi yake nema ya cutar da ni. But I'm sorry sir, maganar bindiga kuma na bata ne a cikin mota sai na fita. Matsalar da aka samu kenan, but I'm sorry. Wa alaikum salam. Inspector, kada ka yi ƙoƙarin kamun wasa cikin wannan harkar. Domin ni ba ma'abocin wasa ba ne. Da hannun na da kake gani, na ɗauki bindiga na harbe matata shekaru 15 da suka wuce, saboda ta yi ƙoƙarin kamun wasa cikin wannan harka. Alhaji, zan so ka fahimci ni. Maganar asara da kake cewa ka tafka asara. Ni sai na ganin asarar nan ba kai kaɗai ba ne, ni ma ta shafe ni. Idan ka duba da kyau za ka cewa ni ma na yi asarar 30% da nake samu a rana.
Babu wata fahimta da zan maka akan wannan harka domin bata gada ba. Ina so ka sani, ni Alhaji da ban.
Jumana. Me sunanki?
Hanni.
Amma kin san matsayina a cikin gidan nan?
Eh, na sani.
Fine. Za ki iya tafiya. Minti ɗaya. Me za ki dafa min haka mai ɗan daɗi na ci?
To ai ban san me kike so ba.
Tafi kawai.
Ki ɓoye ƙaunar da kike masa a cikin ranki.
Za ka ji bayani.
Zafin Rana.
Ina so zan shiga wasan Hausa ne.
To ke kuwa waye zai saki a wasan Hausa?
Akwai Aminu Saira, ke san ɗan uwan babar mu ne?
Hai Madubala wuta kyau, kaga yarinya kyakkyawa mai kyalle mai walwali mai sheki. Ko matar gidan nan bata kai ki kyawu ba. Madubala, kin san me ya ɓoye kyawun ki? Rashin wanka.
Zafin Rana.
Ya kamata ka kiyaye.
Allah kiyaye gaba.
Kullum kana cikin bacci.
Allah kiyaye gaba.
Kowa dana da abin da ya dame shi.
Wai me kike jira ne?
Dan Allah ka taimaka.
Ai yayi ƙoƙari.
Dakata, Malam Sabo.
Mare na kaɗan farawo.
Kace mun Sabo barawo ne.
Barawo ne mana.
A'a, ba barawo ba ne.
To me kake zargi kai kenan?
A gaba za mu gane ko menene. Waye kai? Me kake nema?
Husband and wife acting all is well, but the truth is there is no love lost between them.
Me yasa kika shigo ki jiya?
Saboda bana son mu haɗu da kai.
Me yasa kuke da maganganun bokaye?
Aikinsa kamar yankan wuƙa ne.
Kullum in na ga Ramla a gidan nan, wallahi gaba na faɗuwa yake.
Ban raba ki da ƴan uwanki ba, biki saki raba da dawa ba.
A soyayyen ma ni na ci na rage miki. Ke mata ce, a kowane lokaci zai iya canza ki. Ni kuwa ƴar uwarshi ce, na zama mai dole ya zauna da ni.
Yanzu me ke so yi?
Ta tattara kawai ta bar gidan nan ta.
Zafin Rana.
A da na soyayya Umar kamar raina zai fita, amma yanzu ni ba zan iya auren shi ba.
Saboda me?
Wannan sirrin zuciya ta ne.
Umar ne yake farautar rayuwata.
Kar ki saurin zargin haka a ranki.
Ba zan fahimta.
Ya zama cikakken butu.
Wannan wace irin masifa ce?
Haka aka shirya.
Misunderstanding leads to controversy. Controversy leads to conspiracy. And now conspiracy is leading them to misfortune.
A gaskiya na tsorata.
Ai da ma an ci yaro idan bai ji ba ya ji
Intishar Multimedia presents Zafin Rana.
Daga yau Umar ba zai ƙara rayuwa a duniya ba.
Kafin na mutu ke zaki fara barin duniya. Jahira.
Mutuwa fa kake nufi?
Shine abin da aka lulluɓe ai.
Momi, ni fa ban gane ba.
To na riga na aika shi.
Zafin Rana. She's aimed at killing him. He's aimed at killing her. Why are they after each other's life? Who succeeds over who? Who conspires with who?
Kai ba ɓarawo ba ne?
Ni barawo ne, amma ke kuma sai na ga kin fi ni rashin imani.
Wannan ba gaskiya ba ne.
To me dalilin da yasa ke so ki kashe mijinki?
Mijina so yake kashe ni. Shi yasa nake so kafin ya kashe ni, ni kuma in kashe shi.
Nawa zaki iya bani in kashe miki shi?
Zafin Rana. Executive Producer Safwan Al-Amin. Producer Rabiu the King. Assistant Director Kamsusi Mati.
Ni ce wacce mijina ya gudu.
Gaskiya ban gane ki.
Ya bar ni da ciki.
Gaskiya ban gane ki.
Zafin Rana. Story, screenplay and directed by Nura Mustafa Wahid. Zafin Rana. Coming soon.
Ya kamata dai ka hanzarta, kaga lokaci na ƙurewa, kar ka yi latti.
Isan ƙirjin ne ya dame ni da ciwo. Tun jiya da mana ne iske sabon aiki domin su bani na huta. Kuma sun amince.
Me yasa baka faɗa min ba tuntuni? Sai da abin ya fara damun ka sosai. Idan baka faɗa min damuwarka ba, wa za ka faɗa? Ko kana da wacce tafi ne? Ko kana da wanda zai iya kulawa da rayuwarka ne sama da ni?
Ihsan, ina gudun jefa ki cikin damuwa. Matsala ta ne. Amma abin da nake so da ke shi ne dan Allah ki haƙuri, ki yafe. Ina so ki nuna min cewa kin yafe min da Allah ko da murmushi ki yi. To ki haƙuri mana.
Na yi.
Ki yafe min da ki. Thank you, my dear.
Wives is willing to share her husband with another woman.
Na yi da na sanikin wannan auren.
Ni kuma na yi farin cikin wannan ɗaurin aure. Wallahi ko kaɗan ban yi nadamarsa ba, ko da kuwa za ki kasance cikin nadama ta har abada. A dalilin wannan aure ne zan kafa tarihin da ban taɓa kafa shi ba.
Matan Aure.
Da Allah, nan ne gidan iyayen Alhaji Garba dan Bahaushe? Nan ne, wace ce ke? Matarsa ce ni.
As each of them believes she's the first and the last.
Kaf duniya ban san wata mata da yake da shi ba bayan ni kaɗai ce matarsa. Mijina ni kaɗai yake aure, kuma bai taɓa labari yana da wani auren a baya ba bayan ni.
Duk duniya ta sani ni kaɗai ce matarsa ta halak. Sai dai idan zaman dadiro kuke yi.
Matan Aure.
Ke ma mata Alhaji Garba dan Bahaushe ce?
Kwarai da gaskiya, shi kusan da zuwa ne.
They're all shocked, confused and puzzled. Unknown to them, the real shocker is coming. Matan Aure. A presentation from Abu Sarki. Story, Tijjani Ibrahim Mai Jama'a. Screenplay, Abdullahi Amdaz.
Gaskiya ban yarda da wannan hukuncin ba. Sai dai a kira babana ya zo ji wannan hukuncin akan me?
Ba mahaifinki ke da ikon yanke hukunci ba, kotu take da ikon ta yanke hukunci kuma ta yanke.
Executive Producer, Hibban Abu Sarki. Co-producer, Tahir Aitai. Producer, Umar M. Sharif.
A dakata ya mai girma mai shari'a, ƙarya suke yi.
Ke kuma wace ce da kike magana?
Ni ce matarsa ta farko.
Dan Bahaushen mahaukacin da za a urguwa?
Directed by the new sensation, Abu Sarki.
Ba yarda ko amincewar kowa nake buƙata ba. Babban burina shine in cika alkawarin da na ɗauka.
Burinka Alhaji kawai magana cika alkawari?
In dai ni na haifi Murjanatu, yau ƙarfe 11 zan ɗaura mata aure da Jamilu.
In dai ni na haifi Murjanatu za a ɗaura mata aure na yadda, amma wallahi ba da Jamilu ba, ko zan yi yawo tsirara.
Ga fili ga mai doki.
Zan kuma yi sukuwa ta hadda zamiya.
Allura da zare.
Wallahi da in zaman aure da Jamilu garan ƙara rayuwata a karuwanci.
Kada ki je ki aikata abin da Allah zai fushi da ke. Ya kamata ki sani cewa ya ba ita take zabawa kanta mijin da za ta zauna da shi.
Tun bullowar alfijir shi da ita suke ta masifa. To amma sun daɗe suna soyayya, ƙanwa da wa tana ta biyayya.
Dan Allah ya yi akwai rabuwa tsakanina da ke. Za mu mallake junanmu komai daren daɗewa.
Ban ƙi ma a daren ranar da aka ɗaura aure na da kai Allah ya ɗauki raina.
Sun fi son a daina hamayya.
Dunan da yake gani a ƙarƙashin gwaggwamaki.
Wannan aure da za a ɗaura shi yau, a ɗauke ɗaurin auren nan ya dawo kan Halifa.
Ai bakin alƙalami ya riga ya bushe.
Na ƙauye ya sani bare alƙarya. Allura da zare.
Ko me kike so a wajena ki faɗa zan aiwatar, amma ban da wannan gwaggo.
To me yasa ake jayayya?
Da mahaifiyarka ne ko in tsine maka da kuma duniya ta zage ka fa wanne ka fi so?
Kai yaya wallahi ƙara ka ɗau duniya ta zage ka.
Mata miji uwa ana ta ƙiyayya.
Yau ne fa za a ɗaura aure na ƙarfe 11 na safe.
Shin me yasa abin yayo kamari su da baka bakanar ban haushi? Allura da zare. Allura da zare.
Ko ya hau man sai ya faɗo.
Shiryawa Imrana Ibrahim Dio, ɗaukar nauyi Jamilu Umar, labari Abubakar A. Abubakar.
Kowane ango yana alfahari da daren tarewarsa da matarsa. Amma ni ina mai baƙin ciki a daren tarewa ta da ke a yau. Ni Ibrahim Khalifa. A matsayina namijin da ya aure ki yau, kuma kika tare a ɗaki na yau, na sake ki a yau saki uku. Ba abin da za ki faɗa.
Tsara labari Ibrahim Bala, sannan kuma ya bada umarni.
Ni kowa fa ni fa dai kowa ya tsine mun. Eh, akan ki sai ne kowa ya tsine mun. Ba dai kuɗi ba ne matsalar. Ni zan nemo kuɗi kowa ta halin yaya ne.
Tun
Rawar da ya taka kuma ta burge kowa a shirinsa na ɗan kuka, Ado Isa Gwanja mai salon kiɗa bai sake samun wata damar da zai baje basirarsa ba sai a wannan karan tare da abar ƙaunarsa, Bintoto.
Bintoto ta ɗan liman har kwarar rashin liman da rashi da ke bintoto. Kowa ya mace zana amince ni da ya bar ni da bintoto.
Liman kai ne na sakawa a cikin zuciya, ba za na cirewa ba. A mazaje kai ne ka ci gasa ka zamo angon Bintoto.
Bintoto. Kaji sanɓaleliyar da ta hana wasu rufe idanu saboda rajin soyayya.
Ki ƙoƙari ya baki takardar ki kawo.
Shi yasa ya ce da ya rasa Bintoto gara a wayi gari babu kowa a garinsu.
Sai ka je saboda soyayya ta kaje ta kashe ka. Kuka ba take yi. Duniyar soyayya. Allah ya ma ƙarshen gaban ƙaramar hukuma. Dan malam na bulto ta ikon Allah. Na baka dan mutum da uwarsa. Daga mutuwar Bintoto waran ruwa ya ci garin nan.
Ki amince mu.
Kai, dakata! A bakin mutum ɗaya ne wannan kalmar take da daɗi.
Bintoto daga kamfanin Umkat Film Productions.
In dai na rasa ka zan faɗa kogi ne kuma ba sun rufe baki ba. Kyautar zinare da azurfa don araba ne da kai ba zan karɓa ba. Mai zagin ɗan liman kowa ne ne ni ban ɗauke shi masoyi ba. In ka ga fushi na 'yancin ɗan liman shi ne zan kwato.
Bintoto.
Dama
Dama ne.
Magana zan faɗa ma. Dama maganar wannan ne.
Maganar wa?
Wannan ni da Bintoto. Ai mana aure muna so.
Bintoto. Ya haɗa mutane iri daban-daban har da na tsallake. Irin su Sahibul Hare Are Bayya.
चलो मुझे मारा नहीं हरे जिंदगी मेरी पति कलम में हरे बोले क्या होगा
Allah. Bintoto.
Ka ba yarima yarinyar nan ko har yanzu sai mun nemi izini a wajenka.
Me kike so in sayo miki? Da toto.
Tabbas.
Kaga zaki na Bintoto.
Allah ya kama auren ku da Bintoto a shaharka.
Ba shi wannan.
Da wanda ka bashi keken nan don farin ciki na.
Me kika je?
Wa ya ɗauke keken nan?
Ina ga ɗan malam ne ya ɗauka.
Keken nawa ka ɗauka ka bar su kutun akan wata Bintoto?
Bintoto. Jaruman shirin Ado Isa Gwanja a matsayin ɗan liman angon Bintoto. Ali Artwork a matsayin ɗan mai gari. Alasan Kwalli Alha ɗanɗano Zoro ɗan.